Mairo, littafi na bakwai. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Mairo, littafi na bakwai. Yayin da littafi na shida mun dakata ne daidai inda tana ganin ya fice ta ce, "Momi, ni dai zan je, ina son na yi jawabi." Usman da Nura dai kallon ta kawai suke, ba su ce komai ba. Kai momi ta ɗaga mata, "Ai za ki je, in ma kika ƙare zan baki takardar ki ta bita kamin Asabar kin iya." Daɗi sosai Mairo ta ji za ta riƙe microphone ta yi jawabi. Baki sake Siraj ya ce, "Momi, kina nufin barin ta zaki yi ta je duk maganganun nan da aka yi?" Shi ma banza momi ta yi da shi, Mairo na ta watsa masa harara har ya ƙara cin mutuncin sai fice. A littafin da gabata, masu saurare, da ni da ku a wurin muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ko da 12 ta yi, Mairo na zaune a ɗaki tana karanta takardar da ta ji motsi ta ɓoye don kar Siraj ko Kasim ya shigo ya gani. Haƙiƙan cewa ta yi ta ɗauki abun ta riƙa tarewa a ɗaki, duk abun da bata gane ba ta tambayi momi. Islamiyya ce kawai take ta sa ta aje, idan ta dawo ta ci gaba. A waya Yarima yake kiran momi ta bawa Mairo, yana jin daɗin yadda take karantawa don ya san zuwa gidan ba zai masa daɗi ba, kuma dama momi ta yi da shi akan komai za su yi a yi a waya, kar ya zo gidan in ba weekend ba ranar da za su tafi. Kullum Kasim da Siraj cikin nanatawa momi suke akan kar a barta ta je. A fili momi ta nuna musu take ba za ta ba don kar su dame ta. Mairo har zumuɗi take ta ga Asabar ɗin ta yi, duk wani ciwo da take ji ta daina. Ta daina faɗa wa momi don kar ta hana ta zuwa ko da zazzaɓi take ji. Cikin kwana 2 Mairo ta haddace abun da yake farfesan, kasancewar ba wani jawabi ne mai yawa aka rubuta ba. Ranar Asabar da safe, ƙarfe 8:24, Kasim ya shigo fat ɗin momi cikin ƙananan kaya. Falo ya tarar da su suna karyawa. Momi na ganin shi gaban ta ya faɗi, a haka ta daure ta amsa gaisuwar da ta yi da ya yi mata. "Lafiya ƙalau, ya na ganka cikin shiri haka?" In duba agogon hannunsa ya ce, "Wallahi meeting ne wai za mu yi da wasu, kuma ba su faɗa min ba sai jiya da maraice, gashi an jima za su wuce, balle na yi na ce zan yi handling ɗin shi." Wani daɗi ne ya ziyarci zuciyar Mairo don momi Mairo kasa jurewa ta yi sai da ta yi dariya. Cup ɗin tea momi ta aje mishi, "Zauna a karya mana." Ɗaukar tea ɗin ya yi ya tsaye a tsaye ki kama sha. "Bani da time ɗin tsayawa, ina jiran Siraj. Ya je Birnin Kebbi." Fuskar mamaki ya yi, "Birnin Kebbi gurin me?" "Ni ma ban sani ba. Baba Hajara ce ta aiko tana neman shi tun da ƙarfe 7 ya tafi." Iskar bakin sai busar, "Ok, Maryam, tashi ki canza kaya ki raka ni." Ai da sauri momi ta kalle shi, "Gurin meeting ɗin za ta raka ka?" "Eh." "Momi, ban yarda da barinta cikin gidan nan ba." Faɗa momi ta taso mishi da shi, "To ba za ta ba. In baka yarda da magana ta ba, sai kai abin da za ka yi. Ni ba na haife ka Kasim, ba ni ka haifa ba." Ƙasa yi da kansa yana sauƙi a jan zuciya. Duk sai ya ji babu daɗi ganin yadda ranta ya ɓaci. Haka juya ba jiki babu ƙwari ya fice, saboda mahaifiyarsa ta yi bala'in yin fushi da shi. Shi kuma baya son abin da zai ɓata mata rai. Karfe 9:41 motar Yarima ta yi fakin a harabar gidan. Yau kusan minti 3 ya a cikin motar sannan ya fita ya nufi falo. Da sallama ya shiga, Mairo ta amsa masa tana murmushi. Tsaye yana ƙare mata kallo ganin yadda ta yi masa mugun kyau, doguwar riga ce jikinta golden color, sai ɗan ƙaramin baƙin hijab da mummy ta saka mata da ɗan janjan baki, sai ta yi kyau sosai. A hankali ya ƙaraso kusa da ita, risina ya kai hannu ya taɓa gefen fuskarta yana haɗe wani yawu na daban. Murmushi ta sakar masa, "Ina kwana?" Bai amsa mata ba, ya mayar mata da murmushi yana mata wani kallo. Jin an taɓa ƙofa ya sa shi tashi da sauri ya matsa baya yana kallon momi da ta nufo downstairs. "Yarima, ka iso?" "Eh momi, na ga kin shirya ta." "Eh, ka san ka ce mun ƙarfe 9:30 za ka zo." Agogon hannunsa ya kalla, "Bare mu je, kar mu yi African time." "Ok to, Allah ya kiyaye, a dawo lafiya." Hannunta ya riƙa suka fice tana yi wa momi bye bye. Murmushi momi ta bi ta da shi ta fice. Ko kaɗan momi ba ta son tafiyar ta, don babu yadda za ta yi ne, tunda tana ganin in ta hana Mairo zuwa ba ta kyauta wa Yarima ba. Kasim ne tsaye tsakiyar ɗaki yana kai da kawowa, kana ganin yanayin fuskar sa ƙasar ransa a ɓace yake. Momi ma zaune take saman kujera dafe da kai, lokaci lokaci takan duba agogo. Wannan karan ƙarfe 9:20 ne yayi, ya nuna hankalinta ne ya ƙara tashi lokacin da ta kalli har 9:20 ɗin har da ɗaya.
Ai da sauri ta janyo wayar da ke a hannunta tana kiran namban Yarima, duk sakamako ɗaya ake bata kamar ɗazun, wayar a kashe. Juyowa Kasim ya kalle ta, "Kin gani ko Momi? Sai da na ce miki kar ki barta ta je, kika yi yarda, kika ki yarda da magana ta. Gashi, gashi yanzu abin da ake yin gudu ya auku." Numfashinsa Momi ta tara. "Babu abin da zai same su insha Allah, kawai dai bana son su kai ƙarfe 10 ne." Magana take kamar abin bai dame ta ba, saɓanin cikin ranta da ke cike da tashin hankali babu adadi. Kai Kasim ya girgiza, a ce tun safe mutum ya fita har yanzu babu labarinsa, kuma da 'yar ƙaramin yarinya. Da ƙarfi Mairo ta turo ƙofar falo ta shigo, idon ta zurun zurun. Duk juyowa suka yi suna kallon ta, babu wadda ya iya taɓuka komai har ta ƙaraso kusa da su. Lumshe ido Kasim ya yana sauƙi ajiyar zuciya. Da faɗa Momi ta yi tana kallon ta, ta dafa bayanta. "Ina Yarima?" "Yana can. Ban san inda yake ba. Sa waye a kawo ni." Magana take muryar ta na rawa, kana gani ka san tsoro take ji, sai waigi bayanta take. Juyowa Kasim yayi da ita, "Maryam, me yasa kuka daɗe?" Shiru tayi tana haɗewan yawo. "Babu komai." Tsawa Kasim ya daka mata yana girgiza ta. "Faɗa min, faɗa min gaskiya, tun safe kuka fita sai yanzu kika dawo. Ki ce min babu komai, faɗa min me ya faru." Matsawa ta ta riƙe Momi tana kuka, ya ce, "Duk na faɗa sai ya kashe ni." Sanyin jiki Kasim yayi ya ji yayi. Momi kuma tsabar tashin hankali tsikar jikinta ke tashi. A hankali Momi ta riƙa zata ta kama ta ta zaunar da ita. "Kin zamo?" Kin zama Mairo ta yi. Ta ɗan ɗaga rigarta cike da tsoro ta ce, "Momi, kayana duk ya ɓaci, dubi, dubi jini." Ai da sauri Kasim da Momi suka kalli jikinta da ke bin ƙafarta, jini ne. Waje Kasim ya yi da ido, cikin rawar murya ya ce, "Maryam." Da sauri ta kalle shi, ita ma idanta na tsaye. Zai riƙa ta Momi ta yi sauri riƙe hannun shi, "Mu je cikin." Janta Momi ta yi suka nufi stage, jikinta babu ƙarfi. Kasim ma haka yake kallon su, jiki ba ƙwari, har suka shige, sannan ya faɗi zaune yana kallon gurin da jinin ya zuba. Sai kusan ƙarfe 10 da wani abu ya tashi ya nufi faɗin shi, tafiya yake kafafuwansa na masa nauyi, zuciyarsa sai bugawa take da ƙarfi. Bai yi sallah ba ya shiga falo, har ya zauna bai lura da Mansura da ke zaune a saman kujera ba. Dafe kan shi ya kulle idonsa gam yana cizon harshe. Jin an dafa shi ya sa shi daga kai ya kalle ta. Tashin hankali ba a sa maka rana. Hankalinta ya yi matuƙar tashi, yanayin yadda ta ga idonsa ya yi ja ta san ba lafiya ba. Tana shafa gefen fuskarsa ta ce, "Kasim, lafiya na ganka haka?" Janye mata hannu yayi, "Babu komai, je kiki kwanta kawai." "Kamar ya na je na kwanta bayan kai hankalinka ba a kwance yake ba?" Cikin tsawa ya tare numfashinta, "Na ce miki ki je ki kwanta, babu komai." Tashi tai tana masa wani kallo kamun ta juya ta nufi ɗakin. Dafe kai ya yi sake runtse ido, abin da ya faru ɗazu ne ya riƙa dawo masa. Jin ya yi bashi da wata natsuwa, ya ji wani irin abu ya tsaya masa a zuciya, da sauri ya tashi ya nufi firji. Yana buɗewa ya ɗauki gorar ruwa ya kafa a baki kaɗan ya sha, ya dire saman firij ɗin yana mai da numfarfashi. Ya daɗe tsaye a gurin sannan ya juya ya nufi ƙofa. Fat ɗin Momi ya sake nufa, yadda ya bar falon haka ya tarar da shi. Kai tsaye upstairs ya nufa, tun kamun ya ƙarasawa ya ji tsaye jin shi shishshekar kukan Momi, wani abu ya ji ya tsikare shi tun daga ɗan yatsan kafar shi har tsakiyar kansa. Ƙarfen stairs ɗin ya riƙe da ƙarfi ya matse hannunsa ciki yana dantsan haƙora. Don shi yake ba zai iya jure tsayuwan ba, tsayuwan ya ishe shi, zaunawa ya a gurin. Lumshe ido ya yi sai da ya ji abun da ke zuciyarsa ya ɗan kwanta, sannan ya tashi ya nufi ɗakin Momi. A hankali ya kai hannu ya tura ƙofar ɗakin. Tsaye yana kallon Mairo da ke saman gado kwance tana bacci kamar magawa. Ɓacin ransa da ke ransa ne ya ƙara ƙaruwa, saurin ɗauke idonsa ya yi ya mayar gurin Momi da ke zaune kusa da ita hana tana sharar ƙwalla. Cikin dakashashshiyar murya ya ce, "Momi, kuka kike yi?" Ba tare da ta kalle shi ba ta girgiza masa kai alamar a'a. Kai ya ɗaga, "Ita ma na ji kukanta ɗazu." Sai a lokacin Momi ta yi gyaran murya ta ce, "Eh, ina tambaye ta ne ko ya yi mata wani abun ne, shine na ce zan dake ta in bata faɗa ba, shine take yin kuka." Sai da ya ɗan yi jim sannan ya ce, "Me ta ce Momi?" Ita shirin ta ɗan yi kamun ta bashi amsa, "Ina jin menstruation ne Kasim, dan ban ga wata alama da ta nuna ya yi mata wani abu ba, kuma ita bata faɗa ba." Sai a lokacin ta kalle shi. Murmushi yayi, "Yes Mommy, menstruation ne, sai da safe." Bai tsaya jiran me za ta je ba, yayi baya baya ya ja mata ƙofa, dama can bai karasa shiga cikin ɗakin ba. Cikin wani yanayi ya nufi downstairs yana tafi, hawaye na masa zuba har ya sauko.
Saman kujera ya zauna sai da ya ji hawayen sun tsaya masa sannan ya tashi a kasalance ya nufi faɗin iyalin shi. Washe gari Mairo na zaune a saman gado tana wasa da kafafuwan Kasim. Kafafuwanta. Kasim ya turo ƙofa ya shiga, fuskarsa ɗauke da murmushi. Tana ɗago kai suka haɗa ido, murmushin da ta gani a fuskarsa ya hana ta jin tsoronsa. Tun kamun ya ƙaraso ta ce, "Ya ina kwana?" Sai da ya risina ƙasa kusa da ita sannan ya amsa mata, murya ƙasa ƙasa, "Lafiya ƙalau, kin tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau. Ina momi?" "Tana kicin." Hannayenta ya riko, "Faɗa min Maryam, me ya rime miki?" "Ni bai min komai ba yaya." Shiru yayi ya soke kai. Can ya ɗago kai ya kalle ta, "Jinin da ke miki zuba har yanzu yana yi ko ya daina?" "A'a, ya daina. Ko da na tashi da safe ma bai min zuba ba." Da sauri ya lumshe ido, bugun zuciyarsa ya ƙaru. "Ba abin da kake zargi ba ne Kasim, jikina bai bani haka ba, kuma na bincike ta ban ga haka ba." Momi ce take magana lokacin da ta ƙaraso kusa da shi. Sakin hannayen nata yayi suka tashi tsaye tare da shi Mairon. Wani irin faɗuwa gabansa yayi lokacin da ya juyo suka haɗa ido da Mansura da ke tsaye bakin ƙofa riƙe da ƙofar ɗakin. Cikin rashi ta ƙarasa shigawa tana faɗin, "Me ya faru da Maryam ɗin?" Da sauri Momi ta tari numfashinta, "Babu abin da ya faru da ita. Gimuwa ne da kuma ciwon kai." Ƙarasowa ta yi kusa da Mairo, "Gimuwa a ina?" Nan Mairo ta soma mata bayani. A jiya ne da tas Kasim ya wanke mata fuska da mare, sai da ta faɗi sannan tun ba a kai ko ina ba a zancen. Ai da sauri Mansura ta kalle shi, "Kasim me marin?" Ita ma ya watsa mata sai da ta yi baya baya ta dafe kunci. Da sauri Momi ta riko Kasim da fuskarsa ke ɗauke da ɓacin rai ƙarara. "Me ke damun ka ne Kasim? Me suka maka da zaka musu wannan hukuncin?" Kallo kawai ya riƙa yi ba tare da ya amsa ma mamarsa ba. Sun fi minti 10 haka ɗakin tsit sai shekar kukan Mairo kake ji. Mansura ce ta yi ƙarfin halin sake yin magana, "Momi, me yake damunsa ne? Tun jiya na kasa gane kanshi." Nan Momi ta saki Kasim ta matsa kusa da Mairo, ai Mansura. "Abun da ya kawo ki kenan? Dama na san baki taɓa leƙo fat ɗina ba sai a wata buƙatar kanki ta taso." Ƙasa ta yi da kanta har a lokacin tana dafe da ƙuncinta hawaye na zubo mata. "In dai har abun da ya kawo ki kenan to ki juya ki bar min ɗakin ki. Ɗaki. Ai mijinki ne, kin fi sanin hanyoyin da zaki bi ki fahimci abun da yake damunsa." Kamar hawainiya ta soma tafiya a hankali a hankali har ta fice. Juyawa Momi ta yi ta nufi Mairo ta tashe ta tana share mata hawaye cikin sanyayyar murya. Momi ta soma magana da Kasim ba tare da ta kalle shi ba. "Ba na so kowa ya san da maganar nan Kasim, ko da Siraj ne." Nan ma bai ce komai ba, ya kaɗa kai ya fice. Mairo sai ta ga ya fice sannan ta kalli Momi cikin muryar kuka ta ce, "Momi, me ne masa?" "Baki masa komai ba Maryam." "Amma Momi ya mare ni haka da zafi fa." Murmushi Momi ta yi, baya son idan manya na magana yara saka baki. Shiru Mairo ta tana shafa gurin. Momi ta kwanto da ita jikinta. "Maryam?" Ciki ciki ta amsa, "Na'am." "Duk wanda ya tambaye ki me aka yi miki ki ce komai, karki ce komai. Karki ce Yarima ya ce, in kika faɗa sai ya kashe ki, ko ki ce ranar jini ya yi miki zuba ko kin ji karki faɗa." "Tom Momi." "Ko da facen ne ƙauye karki faɗa wa kowa kin ji?" "To, ba zan faɗa ba. Yawa Maryam ɗina ‘yar albarka, tashi mu je mu yi breakfast." "To." Da sauri ta tashi, Momi ta riƙa hannunta suka fice. Falo suka tarar da Kasim zaune saman three seater riƙe da cup ɗin tea. Da kallo ya bi su yana kurɓan tea a hankali har suka zauna sannan ya tashi ya nufi ƙofa. "Yaya, yau ba da kai za a karya ba?" Siraj ne yake masa magana yana ƙoƙarin saka t-shirt ɗin da ke a hannunsa ya nufi dining. Kai kawai ya ɗaga masa ya fice. Haɗa gira ya kalli Momi. "Lafiyarsa kuwa?" Momi ta ce, "Lafiyarsa ƙalau, sai dai ko in wani gurin aka taɓo shi." Kafaɗunsa ya ɗaga alamar bai damu ba, ya ja kujera ya zauna yana tsokanar Mairo. "Me ya kumbura miki fuska haka ‘yar ƙauye kawai?" Turo baki ta kalli Momi. "Momi, kin gan shi ko?" Kai Momi ta girgiza. "Oh, Siraj, dan Allah ka rabu da ita, bana son fitanan nan dan Allah." Murmushi ya ce, "Hmm." Ya soma cin abincinsa. Lokaci-lokaci yakan ɗago da sun haɗa ido da Mairo ya yi mata gwalo, ita kuma ta murguɗa masa baki. Daga ita har Momi ba su yi wani cin abincin kirki ba suka tashi, dama ita Siraj ya tsangwame ta ga baki ɗaya shi yasa ma take son ta tashi. Karfe 2:57 ne Kasim ya shigo fat ɗin Momi, sai da ya ƙare wa kujerun falon kallo sannan ya kalli Momi da ke tsaya dining ya ce, "Yarima ya zo?"
Kallon mamaki mami ta yi masa, "Yarima, me zai maka?" Jijiyar kansa ce ta tashi jin yayi kamar ma ya ɓalɓalo wa momi masifa, amma ba dama don mahaifiya ce a gare shi. Dole ta sa ya tausasa harshensa. "Magana nake son mi da shi, momi, na ɗauka ta ya shigo ne." "To, ba zai zo ba, kuma in har akan Maryam ne karka kuskura ka masa magana, ka ji na faɗa maka." Kallon rashin fahimta ya yi mata, "Momi, kar fa a yi masa magana kika ce." Kallon shi ta yi ido cikin ido, "Eh, ni ma mahaifiyarta ce, ina tunanin ko ni kaɗai na yi magana da shi ya isa." Wani murmushin ban haushi Kasim ya juya ya fice. Gadin ya nufa yana tafe yana tunanin hali irin na mominsa. Wake-waken mai wanke-wanke Waƙe-waƙen Mairo ne suka ɗago da hankalinsa ya kai gare ta. Tana zaune ƙarƙashin bishiyar mangwaro riƙe da ƙwallon gwaiba tana ci. Sai a lokacin ya soma jin tausayinta, nan da nan idanuwansa suka cika da ƙwalla. Wata irin tsanar Yarima ya ji ta taso masa, a ɗayan ɓangaren kuma yana son ganin laifin momi. Ya daɗe yana kallon ta, zuciyarsa sai wani irin tunani take kawo masa, sai da ya fizgi kansa sannan ya samu ƙarasawa kusa da ita. Da sauri ta tashi tsaye ta jefar da ƙwaibar tana masa kallon tsoro. Risinawa ya ɗan sakar mata murmushi. "Maryam?" Da sauri ta amsa, "Na'am yaya." Hannu ya kai shafa gefen fuskar ta kamun ya ja ta jikin shi ya rungume ta. "Ya lalata miki rayuwa Maryam, ya cutar da ni, ya yi miki tabon da zaki baƙin ciki nan gaba, amma zan nuna masa kuskurensa sai ya yi nadamar abin da ya aikata." A zuciyarsa yake wannan magana yana cije leɓe. Kalamanta ne suka dawo da shi daga tunanin da yake. "Wallahi yaya ka ci arziki, yanzu na daina fitsari. Na daina fitsara, na shiru, na shiryu. Da baka isa ka mare ni na ƙyale ka ba wallahi, da sai na rama." Hannu ya sa ya ciro hankici ya share hawayen da suka zubo masa, ya ɗago yana murmushi ya ce, "Da gaske? Allah wallahi kau." Gefen fuskar ta yi lakata, "Ashe ke masifaffiya ce ko?" Dariya ta yi ta rufe ido. "A'a, ni mai lafiya ce." Dariya ya shi ma, "Mai lafiya? Ai sunan wani ne." Wannan karon numfashinsa ya fara fita sama-sama. Tana dariya tana dariya, "Ya za ka bi mu ƙauye ko? Yaushe za ku je?" "Da an yi hutu ranar Juma'a za a yi mana hutu." Sai da ya sauke a jin zuciya sannan ya ce, "Zan je in Allah ya kai mu." Rawa ta riƙa yi masa tana murna tana juyi. "Yauwa yaya, na gode, ina son ka sosai." Murmushi kawai ya shafa bayanta. Can ta ɗago, "Bari na je na yi shirin Islamiyya kar momi ta yi faɗa." Kai ya ɗaga mata ta masa bye bye ta nufi cikin gida da sauri. Mairo na zaune falo gaban TV tana buga game, Siraj ya shigo. Da fara'a ya ƙaraso kusa da ita yana zama, kallon shi ta yi ta ja tsaki ta matsa nesa da shi tana hararsa. Hannu ya kai ya kashe game ɗin ya ja mata hanci. Tashi ta yi tsaye ta ɗauki filo da kujera ta buga mishi, iya ƙarfinta ta buga mishi. Riƙo ta ya fisge filon ya yi jefar da shi. Ya shiga kokowar zaunar da ita. Da ƙyar ta zauna, ko shi dan ya riƙe mata hannayenta ne haka ta riƙa kokowar kaucewa. Ganin ba za ta iya ba ne ya sa ta dole ta haƙura ta zauna kurum. Bakinsa ya ɗora daidai kunninta ya ce, "Please Maryam, magana nake so za mu yi da ke ta fahimta ba ta faɗa ba." Banza ta yi masa ta ƙara turo baki ta ɗauke fuska. Murmushi yayi, "Haba my sister, please kin ji? To kada ka faɗa mana a kunne ne. To ka faɗa mana, ai kunne ne yake ji, kuma ka sake ni, ni bana so." Sakin ta yi ta zauna daidai tana fuskantar sa. "Maryam, kin ga yau akwai aka yi muku hutu. Kuma mummy ta ce ƙauye za ta kai ki, dan Allah in kuka je karki kai ki yadda a baro ki, ki ce ke ba za ki zauna ba, kin ji?" Wani kallo ta yi masa ta ɗago baki sama, "Saboda me?" "Kin ga can ba daɗi kuma ba abinci mai kyau irin wannan. Ba gurin bacci mai kyau, ba daɗi. Kin san ai ƙauye ba daɗi, ba daɗi ne da shi ba ko? Ni kan ina so a haka zan zauna har in mutu ma. Ya ƙare ina son na ga goggona da tsoho da ƙawayena da kowa da kowa. In ma baka so ma ni kan dai zan zauna a ƙauye tunda dama ƙauyen mu ne. Ehen. Oh Maryam, ba za ki gane ba, yanzu fa in kika je can ba za ki sake ganin mu ba sai an yi hutu, tunda dai har aka ce in an yi hutu za ki dawo. Tashi ta yi tsaye, "Eh na ji, ni duka ƙyale ni, sai an yi hutun zan dawo." Kallo ya bi ta da shi har ta haye styles tana masa wani kunkuni wanda ita da ta san wannan magana ne ma ba za ta saurare shi ba. Karfe 6:30 daidai PM, Momi na zaune ita da Usman, Nura da Mairo. Kasim ya shigo da sallama.
Ai da gudu Mairo ta rungume shi tana murna, Momi bata kula shi ba. Nura da Usman ne suka riƙa kallon sa har ya zauna. Gefensa Mairo ta zauna tana riƙe da hannunsa. Yaya, me yasa ka daina zuwa nan gurin Momi? Shiru yana kallon fuskar Momi da ta ƙi kallon shi. Nan Mairo ta sake jefa masa wata tambayar, kuma yaya, ka daina cin abinci ma? Sai a lokacin ya kalle ta yana murmushi ya ce, aiki ne mun yawa, ban da time ɗin kaina, shi yasa kika kalli na daina. Kai ta girgiza tana dariya. Ƙarfe 6 daidai Momi na zaune ita da Usman, Nura da Mairo, Kasim ya shigo da sallama. Ai da gudu Mairo ta rungume shi tana murmushi. Momi bata kula su ba, Nura da Usman ne suka riƙa kallon sa har ya zauna. Gefensa Mairo ta zauna tana riƙe da hannunsa. Yaya, me yasa ka daina zuwa nan gurin Momi? Shiru yayi yana kallon fuskar Momi da ta ki tsayawa ta kalle shi. Nan Mairo ta sake jefa masa wata tambayar, kuma yaya, ka daina cin abincin nan? Sai a lokacin ya kalle ta yana murmushi ya ce, aiki ne mun yawa, bana da time ɗin kaina, shi yasa kika kalli na daina. Kai ta girgiza tana dariya. Juyawa ya kalli Momi. Momi, an wuni lafiya? Amsa mishi ta yi, still dai bata kalle shi ba. Lafiya kalau Kasim, ya aiki? Alhamdulillah. Bai sake cewa komai ba in banda wasa da yake da yatsun Mairo. Momi ma kallon shi kawai bata yi ba, bare ma ta sake ce masa wani abu, a haka take. Suna a haka aka kira sallar magariba, a haka ya sa shi ta tashi. Bai sake cewa komai ba in banda wasa da yake da yatsun Mairo. Momi ma ko kallonsa bata yi ba, bare ta sake ce masa wani abu. Suna haka aka kira sallar magariba, haka ya sa shi ya tashi kallon Momi. Bari na je na yi sallah. In an na ga an kira magariba. Sai a lokacin ta kalle shi, ka shirya, ranar Asabar za mu je ƙauye. Kai ya ɗaga, OK Momi, har da Mansura? A'a, daga ni sai kai sai Maryam za mu je. OK, Allah kai mu. Amin. Kallon su Usman yayi, ku ba za ku tashi ku yi sallah ba ne? Tashi suka yi, kowanne na so sa kai suka nufi ƙofa. Nan ya juya gurin Mairo, ke ma je ki sallah. To. Da sauri ta tashi ta nufi stairs, sai da ta shige sannan ya matso kusa da Momi ya risina. Hakan ya sa Momi ta kalle shi. Cikin sanyayyen murya ya ce, Momi, fushi kike da ni ko? Me zai sa ne fushi da kai Kasim? Me kai min? Shiru yana kallon ta kamar mai tono wani abun da zai ce. Tashi Momi ta yi, ni kan bari na shiga ciki ne sallah. Bata tsaya jiran me zai ce ba, ta nufi stairs, sai da ga shige wata sannan ya tashi ya fice. Washe garin wannan rana tun ƙarfe 7 Kasim ya shiga faɗin Momi ya tarar a falo. Murna gurin Mairo ba a magana, haka ya saki jikin shi kamar ma ba shi ba, dai Momi kallon shi take. Tare suka yi breakfast, sai kusan ƙarfe 10 ne ya koma fat ɗinsa. Bai daɗe bai fito cikin shiri ya bar gidan. Da dare ma a nan ya ci abinci, ya riƙa jan Momi da fira tun tana share shi har ma ta gaji ta sake jiki. Sai da dare ya raba sannan ya yi mata sallama ya nufi fat ɗin shi. Haka Kasim ya riƙa yi, duk wani ɓacin rai da ke ransa danne shi ya yi ya bar shi a ran shi. Sai dai duk lokacin da ya kalli Mairo sai ya ji babu daɗi a ransa. Da sallama ya shigo, kaya nuƙi-nuƙi a hannunsa, bancin wanda Siraj da Usman suka riko. Gaban Momi suka dire kayan, nan da nan Mairo ta shiga budewa. Momi, kayan waye? Dan kwalin da ke kanta Siraj ya cire ya ja mata gashi sai da ta yi ihu. Ai da sauri Kasim ya kalle shi, kai, me yasa kake son mata haka ne? Kai fa mugu ne yaran nan. Mairo ta watsa masa harara, mugu ne shi wallahi. Mai katon kai, ai gobe zaka ganni ba za ka ganni ba. Murmushi yayi ya kalli Momi ya ce, Allah dan Allah Momi, kar ki baro ta. Shafa kanta Momi ta yi, a'a, can zan baro ta sai ta ga gari sannan ta dawo. Gwalo ta yi masa tana masa rawar kai alamar ta yi murna. Dariya Kasim ya ce, gobe murna e kamar haka muna gurin goggo ko? Ba a magana ma murna a wurinki. Momi ta ce, lallai kam an kwana biyu ba a ga Mairo ba. Rufe baki Sira ce, Momi, Mairo kika ce fa? Eh, haka suka ce mata can ƙauye ɗin ai. Aiko nan ya hau kiran sunan nata yana fashewa da dariya, tun ba ta kulawa har ta soma tsarguwa ta tsoke baki. To sai me dan ka ce Mairo, ai suna na haka ake kira na dama. Gwalo ya mata, ai ba Mairo yake ba, Mero yar ƙauye, Mero, Mero. Fashewa duk suka yi da dariya, haka yasa ya haɗe fuska kamar ba shi ya faɗi sunan ba. Ya ƙara ci gaba, Mero, Mero, ita kuma ta ɓata rai ta turo baki tana kuka. Nan Kasim ya sake fashewa da wata dariya ya ce, Siraj shi yasa ta raina ka, ka cika mata shishigi da yawa wallahi. Ba shishigi ba ne Allah, Mero mai suna, Mero ne fa sunan, Mero, Mero. Ta da faɗa Momi ta yi, ke ƙyale su, tashi ki je ki kwanta, kin san gobe sammako za mu yi.
Ɓata rai ta yi ta tashi kamar ba ita ba, hakanan ta ja jiki su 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 mummu su mummu su mummu ta nufi ɗaki. Mu haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance. Kwai haƙuri da wannan bayawa ko? Shi ma a biyo ni bashi a littafi na gaba ko kuma na gaban gaba sai in haɗa wannan time ɗin da ban cike ba. Mairo, littafi na 7. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Mairo littafi na 7, yayin da littafi na 6 mun dakata ne daidai inda tana ganin ya fice ta ce, "Momi, ni dai zan je, ina son na yi jawabi." Usman da Nura dai kallon ta kawai suke, ba su ce komai ba. Kai momi ta ɗaga mata, "Ai za ki je, in ma kika ƙare zan baki takardar ki ta bita kamin Asabar ki."